من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، wanda ya zo daidai da 11 ga watan 11 a Gregorian kalanda 2025. Wannan shine kasa ɗinmu na 144 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitab aziz na Dr. Al'allama Abdul Azim Al-Badawi, Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu da shi a aljanna. Idan jama'ar musulmi ba su manta, gawa da kintsata da kimsata da kai ta makabarta har dai zuwa busine ta da dai shauransu, wanda karatu ya yi karatu har muka zo kan cewa wa yusannu ba'dal faraghi min dafnihi umurun, an sunnanta wasu al'amura bayan an gama binne gawa. Daga ciki muka ce al'awwal an yurfa al-qabru anil ardi qalilan nahwa shibrin, wato a ɗaga kabari a ɗan nausa shi sama ya kai kamar matakin shibiri guda, shibiri ɗaya. Ina fata an fahimta. To mun zo har inda za mu tashi dai arrabi'u, abu na huɗu, haka ne? To a arrabi'u, abu na huɗu da ake so bayan an binne gawa, na farko dama shine ɗaga kabarin ya kai shibiri ɗaya, taki ɗaya. Na biyu shine a sa kabarin ya tudu don a nuna shi tabbas nan kabari ne, kar ya zama ya yi lebur da ƙasa ta yadda zai zama ba a gane cewa gurin nan kabari ba ne ba. Abu na uku, a samar alama da take nuna ya zo ya saka, ya ce na sa ne don in gane kabarin ɗan uwana, sannan idan wani ya mutu a cikin dangi na in zo in dinga jera waɗannan dangi nawa. To shi ne muka ce arrabi'u, abu na huɗu, an ya kifa alal qabri yad'u lahu bitathbiti wa yastaghfiru lahu wa ya'muru al-hadirin bidhalika li hadith Uthman bin Affan radiyallahu anhu qala كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا فرغ من دفن الميت وقف عليه فقال استغفروا لأخيكم وصلوا له التثبيت فإنه الآن يسأل. Abu na huɗu shine an ya kifa alal qabri, musulmi ya tsaya akan kabari, yad'u lahu, yana yi wa shi wanda ke cikin kabarin addu'a. Bayan an binne mutum, an saka shi a cikin kabari, an daidaita shi, to musulmi ya tsaya akan kabarin yana yi wa wanda suka kai suka binne din addu'a. Ina fata an gane. Wannan addu'a zai mar bitathbiti, Allah ka tabbatar da harshensa. Har ma ya zo a cikin ruwaya zaka ce Allahumma ghafir lahu warhamhu wa thabbit mantiqahu inda al-mas'ala. Allah ka ji kanwa ne, Allah ka yi masa rahama, in aka zo mar tambayoyi Allah ka tabbatar da harshensa akan amsa. Ina fata an fahimta. Shine wa thabbit mantiqahu inda al-mas'ala, wato Allah ka sa ya dace da ba da amsa yayin da ake masa tambayoyi. Ina fata an gane. Wa yastaghfiru lahu, sannan ya nema mar gafara. Wato bayan ya masa nema masa gafara, Allah ka gafarta masa, sai kuma ka ce Allah ka bashi ikon amsa tambayoyi, ka tabbatar da harshensa, domin su wannan tambayoyin na kabari ba a satar amsarsu, ba kuma a tafiya da liket, ta yadda idan ka je mala'ika ya ma tambaya za ka ɗan leƙa cikin aljihunka ka ɗan karanto, sai ka ɗago kai ka bashi amsa kamar yadda kake yi a jarabawan neko da waye. Ina fata an gane. Kuma ita wannan tambayar ba OBJ ba ne, AC ce, ba objective ba ne ko ba OBJ ba ne zaɓi, a'a AC ne, jawabi za ka yi. Ka san ita OBJ tana da ɗan dama-dama, in kai abin nan kai Allah nuna min gidan yaccar, sai ka ga an dace in aka yi sa'a ko wannan a duniya kenan.
Amma a can wallahi dole ka ba da amsa, jawabi za ka yi dalla dalla. Kuma su waɗannan mala'ikun ba sa jin Hausa, da Larabci za ka yi. Ina fata an gane, ba sa jin Hausa. To amma dai suna ji dai da Larabci ake amsawa. So don haka kenan ashe shiri ya kamata mutum ya yi wa waɗannan tambayoyin tun daga nan duniya kafin lokacin da zai je a mar waɗannan tambayoyi. Jama'a kuna fahimtar magana? Idan mutum bai shirya wa waɗannan tambayoyin ba, na rantse da Allah duk yadda ya karanta su ya haddace su, wallahi ba zai iya ba da amsar su ba. Yasa Allah ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Sai ya ce wa yudhillu Allahu zalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah yana tabbatar da harsunan waɗanda suke da imani. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu, Allah yana tabbatar da harsunan waɗanda suka yi imani kuma suka yi wa Allah aiki. Na fata an fahimta. Bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Su tabbatar da abin da Allah ya tambaye su tun daga nan duniya, dama suna aiki da abin haka, to in suka je barzahu, zaman kabari. Wa yudhillu Allahu zalimina, su ko dama waɗanda suka zalunci kansu sai Allah ya batar da harshen su ya zama ba za su iya ba da amsa ba. Ma'ana ko da sun karanta, tun da sun zama azzalumai ta fannin aƙidarsu da tauhidinsu da zamansu da al'umma, wallahi Allah ba zai ba su damar amsa tambayoyin ba. Shine wa yudhillu Allahu zalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha'u, domin Allah na aikata abin da ya niyya ne ya ga dama. Tsarin da ya niyya ya ga dama ba wanda ya isa ya canja wa Allah wannan tsari. An gane magana da kyau ko? Shi yasa ya ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athu fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna. Ina fata an fahimci magana. Da haka dole mutum ya ainihin wato amsa waɗannan tambayoyi, don haka sai a shirya musu, a kuma tsaya tsayin daka a ga cewa an yi abin da ya kamata, domin idan Allah ya tambaye mu mu samu mu amsa. To shine yake cewa wa ya'muru al-hadirin bidhalika. Sannan kai shugaba ko malami ko mai da'awa ko Ahlus sunna, in aka je kabari bayan ka yi addu'a wa mamaci, ka roƙa mar Allah ya tabbatar da harshensa, kuma ka roƙa mar gafara, to duk waɗanda suka zo gurin kuma sai ka umarce su da cewa to jama'a ku yi wa wannan mutumin addu'a. Yasa faɗa wa mutane cewa to jama'a ba fa abin da mutumin ne yake buƙata illa addu'o'i a makabarta, wannan sunnar Manzon Allah ne. A faɗa wa mutane haka, kar a ɓoye musu. Sannan ka ce musu kowa ya masa addu'a ala hidatihi ko ala hidatin, shi kadai ba tare da an yi jam'i cewa ku karanto kaza kafa kaza, ku karanto kaza kafa kaza, a hada a samu jagora ya ce Allahumma kaza, Allahumma kaza, a ce al-Fatiha. A kowa ya masa addu'a shi kadai. An gane magana da kyau ko? Wannan ita ce sunnar Manzon Allah. Haka annabi ya karantar, haka yi tare da sahabbai, haka tabi'ai suka karantar, haka tabi'u tabi'ina duka da atba'u atba'u tabi'ina duk haka suka karantar. To haka mu ma za mu karantar, kuma haka za mu yi umarni. Ina fata an gane. Na? Eh. Li hadith Usman bin Affan radiyallahu anhu qala, me yasa muka malam ya kulla wannan magana? Yace saboda hadisin Usman dan Affan, ya ce kana nabi sallallahu alaihi wasallam idza faraga min dafnil mayyit, annabi ya kasance idan ya gama binne mamaci, wa qafa alaihi, sai ya tsaya a kansa, fa qala, sai ya ce istaghfiru li akhikum, ku nema wa dan uwanku nan gafara. Ina fata an fahimta. Wasalu lahu tathbita, ka gani ko? Ku roƙa masa dacewa da ba da amsa. Fa innahu al'ana yus'al, annabi ya ce domin yanzu da nake muku magana mala'iku sun fara tambaye shi. Ana gama saita kabarinka, kafin waɗanda suka binne ka su watse, mala'iku su ce to tashi, ba gurin zama ka zo ba. Ɗaya biyu ne kawai, in ka zo da mai kyau yanzu nan, mai maka hannun kiliya dama a hudo ma na'ima ka ci gaba da kwankwada har kiyama ta tashi. In baka zo da mai kyau ba, su hantare ka, su dake ka, su ba tambayoyi na firgici, ka gagara ba da amsa, su gaya wa Allah, Allah ya ce wa mala'iku su maka waya da wutar jahannama. Allah ya sauwaƙe, Allah ya yi, Allah ya datar da harsunan mu lokacin da muka koma lahira.
Su don haka kafin ku watse daga cikin kabarin ɗan uwanku da kuka kai, annabi ya ce za a ce masa tashi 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 tashi. Baka zo zama ba, baka zo kwanciya ba, yau ba ɓata lokaci a nan. Duniya ne zaka iya ɓata lokaci, zaka yi duk wata hayaniya, amma nan sai an tabbatar da wannan matsayi kake sannan a barka ka san nayi. Amma kafin a tabbatar da meye matsayinka a yanzu, tashi kai jawabi. Ina fata an gane. Shine yace bi qasdi tadhkiril hadirin bil maut, saboda kana so ka ainihin wato yi wa mutane wa'azi akan mutuwa. Kai liman ko kai akramaka Allah ko kai malam ustazu wani mai ƙoƙari, idan ana cikin buso kafin ana gamawa sai ka nemi guri sai ka zauna, ko ana ciki, domin ana son wa'azin, ana yin bison kuma ana yin wa'azin, haka aka fi so. Amma in ana ganin jama'a sun yi yawa ko kuma yanayin ya bayu cewa da an bari an nutsu jama'a ba za su fahimci me ake yi ba ko me ake faɗa ba, to babu laifi a jira sai an gama biso sai a yi jawabi. Ina fata an gane. Wa ma ba'dahu, da abin da yake bayan mutuwa din, ka yi wa mutane wa'azi da mutuwa da kuma abin da yake bayan mutuwa. Duk ayoyin mutuwan nan ka jawo su, ce musu to wannan ya nuna ahe ba za mu dawoma ba, yanzu ku duba jiya wani muna tare da shi, yau ba mu tare da shi. Ashe da Allah ya ce kowace rai za a ɗanɗana mata mutuwa, kuma cewa lallai ita mutuwan nan ba ta da gobe, ba ta da jibi, ba ta da anjima, ba ta da in anjima, to shikenan ku sani cewa babu wanda zai dawwama. Kai wa mutane wa'azi da mutuwa. Ina fata an gane. Yace li hadisul Barra ibn Azib qala kharajna ma annabi sallallahu alaihi wa sallama fi janazati rajulin min al-ansari fantahayna ila al-qabr wa lamma yulhad فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم وجلسنا حوله وكأن على رؤوسنا الطير وفي يده عود فجعل ينكت في الأرض فرفع رأسه فقال استعيذوا بالله من عذاب القبر مرتين أو ثلاثا، ثم قال إن العبد المؤمن إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة نزل إليه ملائكة من السماء بيض الوجوه كأن وجوههم الشمس معهم كفن من أكفان الجنة وحنوط من حنوط الجنة حتى يجلسوا منه مد البصر، ثم يجيء ملك الموت عليه السلام حتى يجلس عند رأسه فيقول أيتها النفس الطيبة أخرجي إلى مغفرة من الله ورضوان. قال فتخرج تسيل كما تسيل القطرة من في السقاء فيأخذها، فإذا أخذها لم يدعوها في يده طرفة عين حتى يأخذوها فيجعلوها في ذلك الكفن وفي ذلك الحنوط، ويخرج منها كأطيب نفخة مسك وجدت على وجه الأرض. قال فيصعدون بها فلا يمرون يعني بها على ملأ من الملائكة إلا قالوا ما هذا الروح الطيب؟ فيقول فلان ابن فلان بأحسن أسمائه التي كانوا يسمونه بها في الدنيا حتى ينتهوا بها إلى السماء الدنيا فيستفتحون له فيفتح لهم فيشيئه من كل سماء مقربها إلى السماء التي تليها حتى ينتهي به إلى السماء السابعة، فيقول الله عز وجل اكتبوا كتاب عبدي في عليين وأعيدوه إلى الأرض فإني منها خلقتهم وفيها أعيدهم ومنها أخرجهم تارة أخرى. قال فتعاد روحه في جسده فيأتيه ملكان فيجلسانه فيقولان له من ربك؟ فيقول ربي الله. فيقولان له ما دينك؟ فيقول ديني الإسلام. فيقولان له ما هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ فيقول هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيقولان له وما علمك؟ فيقول قرأت كتاب الله فآمنت به وصدقت. فينادي مناد من السماء أن صدق عبدي فأفرشوه من الجنة وألبسوه من الجنة. ولما يلحد sai muka isa zuwa kabarin ba a gama tona shi ba kuma lahadu ne. Yace fajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi sai ya nemi guri sai zauna a gefen kabarin. Wajalasna haulahu, mu ma sai muka zauna a gefen manzon Allah ko kuma a gefen kabarin. Wa ka'anna ala ru'usina at-tayr, yadda kowa ya nutsu a cikin mu, wallahi zaka ɗauka an saka mana tsuntsaye ne akan mu, aka ce in muka motsa suka tashi za a yi sare mana wuya. Shine wa ka'anna ala ru'usina at-tayr.
Kamar a ɗauki kurciya ɗora ta akan ka a ce kar ka yadda ka yi motsin da zai sa ta tashi, da Allah za ka nutsu ko ba za ka nutsu ba? Ya ce to irin nutsuwar da muka yadda ka san haka aka yi mana, haka muka nutsu. To haka ake so idan aka yi mutuwa kowa ya shiga taitayinsa. Alama ce ta tsoron Allah kaga mutum an yi rasuwa yana cikin wato firgici da razani. Haka sahabbai suke, haka annabi ya koya musu, haka ya nuna musu. Amma yau idan aka yi mutuwa mutane ba sa wa'azantuwa da mutuwa. Ta zama kamar wani sabo, kamar wani abin da aka saba, kamar wani abin da ake jin daɗi ko abin da ake ganin kawai ya zama is common. Tabbas is common, ba yadda aka iya da wanda ya mutu, amma kuma barin wannan takawa da tsoron Allah da ake yi a halin an yi mutuwa, shi kuma wannan wata bid'a ce wanda mutane suka shigo da ita. Sunnar annabi ita ne a ga cewa mutuwar ta sa kayi la'asar ko kayi magariba ko kayi isha ma gaba ɗaya. Ma'ana jikinka ya mutu, kana ta tunani da nazarin to fa kai ma fa ashe kana kan hanya, tunda an kashe wani ko an ɗauke wani, to fa kai ma ka jira. Sannan kana tunanin laifuffukanka, yanzu yau inda a ce kai ne ka mutu ɗin nan, alhalin ka aikata kaza, ka aikata kaza, yanzu ma kana yin kaza, yanzu da yau a ce kai ne ka mutu ya za a yi, ya za ku gamu da Allah? To irin wannan tunanukan shi yake sa mutum ya gyara ayyukansa, haka ne ko ba haka ba? Shi yake sa mutum ya shiga taitayinsa ya nemi hanyoyin da zai kyautata alaƙarsa da Allah da kuma kyautata alaƙarsa da al'umma. To amma rahin mai da wannan tsoron da firgicin mutuwar da jin kamar an saba da nuna kamar kai jarumi ne, wallahi tallahi ba daidai ba ne. Shi abin da ba a so shine kuka da raki da ihu da faɗuwa da birgima, wannan kamar karanta da ku a baya, ba a so. Amma ka shiga taitayinka yanayin mutuwar ya firgita ka, to ana buƙatar wannan. Annabi kansa jama'a yana firgita da mutuwa. Mun karanta muku hadisi cewa wata rana an kai wata gawa da manzon Allah. Marawaicin hadisi ya ce fa baka hatta ballar tsara. Annabi ya kuka san da ya jika ƙasar kabarin da take gabansa, san da ya jika ta jalab da hawaye. Kai ka ce ruwa aka zuba a gurin saboda tsabar kukan manzon Allah. Kaga kenan ashe ai mutuwa kai kuka ka zubar da hawaye, ka shiga taitayinka, wannan wata sunna ce da ake buƙata mutane su dinga ɗabbakawa. To amma mu yanzu mun bayyana mutuwa wani abu da an saba da shi, ba a sabawa da mutuwa wallahi, dan baka san in an tafi me ake tararwa ba ne. Wallahi da Allah zai nuna mana 1 bisa 100 abin da musamman waɗanda ba mutanen arziki ba suke riska a kabarinsu idan sun mutu, wallahi babu wanda zai ƙara samun nutsuwa da kwanciyar hankali idan an yi mutuwa. To da tsoron mutuwa yana zukatan mutane, tsoron mutuwa yana zuciyar mutane, hankalinsu na tashi idan an yi, amma yanzu duk mutane sun watsar da wannan tsoron. Gani suke kamar yadda ake kwanciya ake tashi, to haka ake mutuwa kuma ake tashin kiyama, ba wani abu ai. Yasa suka faɗa a can wata aya cewa in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahaya wa ma yuhlikuna illa dahar. Kawai ku ci gaba da harkokin kafirai suke faɗa mutanen su, in hiya illa hayatuna dunya, kawai rayuwar mu ce kawai ta duniya, namutu wa nahaya, wasu a kashe su a cikin wasu kuma a raya su, ko kuma a kashe mu yau gobe a tashe mu a yi kiyama, kawai kowa ya kama gabansa. Ko wa ma yuhlikuna illa dahar, kai ku sani ma fa ba abin da yake kashe mu sai yau da gobe. Kawai ba wani maganan Allah ne ke kashewa, Allah ne ke rayawa, Allah ne ke bara, kawai yau da gobe ne. In ka tsufa kai ritaya kai expire sai ka tafi lahira, can kuma daga baya sai a sake haihuwarka a wani guri. Suka ce shi yasa maka ga ake kamanni, sai ka tafi wata jihar sai ka ga mutum kamar dan jihar Gombe nan da ka sani, komai nasu ɗaya. Suka ce shi din ne an sake haihuwarsa a wani guri ne, duk ba wani magana wani azaba wani kabari wani waye, haka suka faɗa wa ƴan uwansu. To yanzu rahin tsoron mu na mutuwa ya sa kamar mu ma muna ɗauka irin waccan aƙida ta waɗancan kafiran, mu ma kamar hakan ne, saboda alamu bai nunawa a jikin mu cewa muna razana idan an mutu, sai kalilan daga cikin mu. Allah ya sauwaƙe. To shine yake cewa ka anna ala ru'usina at-tayr, inda ka san an sa tsuntsaye akan mu an hana mu motsin tashi, haka muke ji. Wa fi yadihi udun, annabi yana riƙe da wani ɗan sanda, wani ɗan itace haka mai ɗan tsayi a hannunsa, kamar ka ce yana riƙe da wannan biron haka a kwatance kamar haka. Faja ala yankutu fil ardi, sai annabi ya dinga tonan ƙasa da shi. Ma'ana annabi ya shiga nazari. Ka san wani lokaci in kana cikin nazari, ribiron da ke hannunka sai kai ta wasa da shi, alamun kai kanka ka shiga wani yanayi. Ina fata an gane. To annabi ya shiga tunani da nazari na mutuwa har ya fara tonan ƙasa haka da wannan itacen, yana kartar ƙasa haka, yana ɗan rami, alamun yana nazari. Ina fata an gane. To shine annabi ya ci gaba da tonan ƙasa da shi. Farafa a ra'asahu, can sai annabi ya ɗago kansa bayan ya gama nazari. Faqala, sai ya ce ista'izu billahi min azabil qabr, jama'a ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari. Kaga kenan annabi yana tunanin kabarin ne da azabar da ke cikin sa. Yace jama'a ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari.
Marratayn aw thalathan, annabi ya maimaita wannan magana sau biyu ko sau uku. Ista'izu billahi min azabil qabr, jama'a ku nemi tsarin Allah ya tsare mu daga azabar kabari. Ista'izu billahi min azabil qabr, sanda annabi ya maimaita sau biyu ko sau uku in ji marawaici. Thumma qala, sannan sai annabi ya ce innal abdal mu'mina, shi bawa mu'mini da kuke ganin sa, idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah, idan ya fara shirye-shiryen barin duniya da kuma fuskantar lahira, nazala ilaihi mala'ikatun minas sama'i, idan dai bawa mumini ne to sai wasu mala'iku daga sama su sauko masa in yana gargarar mutuwa kenan. Bidul wujuhi, waɗannan mala'iku masu fararen fuska, Allah ka sa muna cikin wanda irin waɗannan mala'iku za su zo mana. Ka anna wujuhahum shamsu, saboda hasken fuskokinsu kai ka ce fuskokinsu kamar fuskar rana, kamar rana haske. Ma'ahum kafanun min akfanil janna, tare da su a hannunsu akwai kyalle daga cikin kyallayen aljanna. Na fata an fahimta. Wa hanutun min hanutil janna, da kuma wani turare daga cikin turarukan gidan aljanna. Haka za su zo wa wannan bawa mumini hatta yajlisu minhu, sai su zo su zauna kusa da wannan mara lafiya wanda ke gargaran mutuwa. Maddan basari, iyakacin kallon ka su ne mala'iku ne, mutum zai gansu burjik farare, in ya ɗaga kai bai gano ƙarshensu. Ko yana kwance a asibiti, ko yana kwance a gida yana jinya, ko kuma an yi hatsari ko na mota ko wani abu makamancin haka, yana gargarar mutuwa, ku ba za ku gansu ba, ba za ku ga alamunsu ba, amma shi zai gansu. Annabi ya ce maddal basari, iya kallon ka mala'iku ne kudu da arewa, gabar da yamma, gabanka da bayanka, ta inda duk ka juya mala'iku kake gani. Ko mala'ikun nan na rahama domin farare ne kuma mumini suka saukowa. Ina fata an gane. Thumma yaji'u malakul maut, to ba su ne masu ɗaukar ran ba, su waɗannan ƴan take gaba ne ko ƴan take baya. Idan suka zo suka tsaya, to sai mala'ikan mutuwa kuma ya shi kuma sai ya taho bayan su sun zo, to sai mala'ikan mutuwa shi kuma sai ya zo, malakul mauti. To wannan shi ne ake kiransa malakul mauti. Haka ya zo gashi a hadisi, kuma haka ya zo a Qur'ani. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'una. Qul, ka ce musu, yatawaffakum malakul mauti, mala'ikan mutuwa ne ke kashe ku, alladhi wukila bikum, wanda aka wakilta shi akan ku. Ina fata an fahimta. Kaga Qur'ani ya tabbatar da sunan mala'ikan mutuwa malakul maut. To haka nan ma gashi hadisi, thumma yaji'u malakul maut. Ko to magana cewa sunansa Azra'ilu ko sunansa wane ne duk bai tabbata a sunan manzon Allah. Abin da ya tabbata shine malakul maut, malakul maut, malakul maut, mala'ikan mutuwa, mala'ikan mutuwa, shikenan. A tsaya iya nan, haka Qur'ani ya tsaya, haka sunan manzon Allah ta tsaya. An gane magana da kyau? To wannan shine. To a alaihi salam, amincin Allah ya tabbata ga mala'ikan mutuwa. Hatta yajlisu inda ra'sihi, shi kuma mala'ikan mutuwa in ya zo sai je daidai kayan wannan marar lafiyan wanda ke gargaran mutuwa, sai je tsaya a daidai kayansa ko ya zauna a daidai kayansa. Fa yaqulu, sai mala'ikan mutuwan ya ce, ayyatuhan nafsu tayyiba, ya ke wannan rai mai daraja, mai kima, mai martaba, ukhruji ila maghfiratin min Allah wa ridwani, fito zuwa ga gafara Allah da yardar Allah. Sai faɗa wannan rai, Allah ya sa a faɗa mana irin wannan magana. Yawwa, shi ne can yake cewa ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. To a nan ma haka za a ce masa, ya ke wannan rai, ya ayyatuhan nafsul tayyiba, ya ke wannan rai mai daɗi, mai tsarki, mai daraja, ukhruji ila maghfiratin min Allah, fito zuwa ga gafara Allah wa ridwani da kuma yardar Allah. Allah ka sa muna cikin yardar don Allah. Qala, marwaci ya ce, fa takhruju, sai wannan rai ta fito, tasilu, tana tsiyayowa, tana zirarowa, tana fita, kama tasilu qatratu min fi siqa, kamar yadda ɗigon ruwa ko ruwa ke zubowa daga bakin abin da ake. Yanzu idan ka ɗebo ruwa kana zubawa daga bucket ko daga kofi, akwai wani abin da yake tare shi ko yake masa birki? To haka zai fita salin alin ba tare da wani abu yana riƙe ta ba.
Saboda me? Saboda zara rai ne cikin rahama da tausayawa, babu azaba da wahala saboda ran mumini. Na fata an fahimta. Fa ya akhudha, sai mala'ikan mutuwa ya karɓi ran idan ta fita. Fa idza akhadha, daga ya karɓe ta, lam yad'uha fi yadihi, ba za su bar ran a hannun mala'ikan mutuwa ba tarfata ainin, ko daidai da kiftawar ido. Ma'ana tana shigowa hannunsa, hatta ya akhudhuha, sai su sauran mala'ikun sai su sa wannan kyalle na aljanna, sai su karɓi ran a ciki, sai su naɗe ta. Dama kyallen yana tare da ƙamshin turaren aljanna, sai su karɓi ran daga hannun mala'ika. Dama shi aikinsa ya fito da ran, in ya fito sai shi kuma ya mika musu, su kuma sai su karɓa da kyalle na aljanna wanda yake haɗe da turare mai ƙamshi na aljanna, sai su naɗe ran, sai su yi sama da ita. An gane ku? Fi zalikal kafani, a cikin wannan a kyalle, wa fi zalikal hanuti, da kuma wannan turare. Wa yakhruju minha, sai a ji wani abu na fitowa daga cikin ran, ka atyabi nafhati miskin wujidat ala wajhil ardi, tana wani ƙanshi na almiski, irin ƙanshin almiskin da ba a taɓa jin sa a doron ƙasa ba. Tana ƙamshi haka, za a karɓe ta a sata a cikin wannan likafani a tafi da ita. Ƙara marawaicin ya ce, fa yas'aduna biha, sai su hau sama da ita. Na fata an fahimta. Fala yamurruna ya'ani biha ala mala'in min al mala'ikati illa qalu, ba za su wuri abin nan gifta da wannan rai akan wasu mala'iku daga cikin mala'ikun sama ba, illa qalu, face sai mala'ikun da suke saman sun tambaya, ma hadhar ruhu tayyib, wannan irin rai ce mai daɗi, mai fara'a, mai alheri, mai kamshi haka? Ran waye wannan aka karɓo haka mai kamshi? Ran waye wannan mai tsarki haka aka fito da ita ake wucewa da ita ta kanmu? Fa yaquluna, sai mala'iku su cewa mala'ikun sama, fulanu ibn fulanin, wane ne dan wane. Allah ka sa sunayen ba za a ambata. Bi ahsani asma'ihi allati kanu yusammunahu biha fid dunya. Marawaici ya ce, annabi ya ce da mafi kyawun sunayen da ake kiran wannan mutum a duniya, to da shi za su kira sunansa. Yasa wallahi in kana da sunan banza ko kana da nickname na banza, ka yi ƙoƙari ka hana mutane kiran ka wannan nickname. Su kira ka in nickname ne ko wata laƙabi ne ko wata alkunya ne, to ka bincika ka tabbatar wannan nickname ɗin ko wannan laƙabin ko wannan alkunyar ba ta da matsala hatta a wurin Allah. Domin idan ka je lahira da ita za a kira ka. To kaga in ana ce ma Bobby Brown, sai aka tafi lahira da kabarin ka, da abin nan da abin nan da ranka, kaga Bobby Brown za a kira. Ina fata an gane. Saboda haka in kana da lakabi ko nickname, ko kuma wani abu makamancin haka, to kai ƙoƙari ka saita, ka ce jama'a bana son wannan sunan. Akwai yan shegantaka wanda za su ce ba za su daina kira ba, ai sun san ka tun yarinta. To ka bar su, kai dai ka barranta tunda dai ka ce baka so, ba shikenan ba. Amma in kai shiru suka ci gaba da kiranka, to ranar da duk aka je lahira abin zai zama madamu. Yasa Allah ya ce bi isalis wala tanabazu bil alqabi, kar ku dinga jifan junanku da munanan laqabba, kar ku dinga jifan junayenku da munanan laqabi. Sai Allah ya ce bi isalismul fusuqu ba'da al iman, tir da sunan fasikanci bayan sunan mutum na asali na imani wanda aka yanka rago aka saka masa. Allah ya ce Allah wadaran sunan da za a canja wa mutum a dawo ana kiransa da sunan banza na fasikanci bayan ga sunan da Allah ya shar'anta baban shi yanka rago aka saka masa shi. Sai Allah ya ce wa man lam yatub, duk wanda bai tuba ba ya daina kiran dan uwansa da mummunan lakabi ba, fa ulaika humuz zalimuna ko humul fasiquna ne, humul fasiqun. Jazakumullahu khairan. Irin waɗannan su ne cikakkun fasikai inji Allah. In dai baka tuba ka daina kiran dan uwanka da mummunan lakabi ba, ko shi ya daina kiranka da mummunan lakabi ba, wa man lam yatub, Allah ya ce wanda bai tuba ba, fa ulaika humul fasiquna, waɗannan su ne cikakkun mutanen banza inji Allah. Saboda ka kai ƙoƙari a dinga kiranka da lakabi mai kyau. Ka samu wani lakabi na addini a dinga kiranka da himara. Ba ya fi jama'a? Yanzu ga kwamanda, ba kwamanda muke ce masa ba? Kwamanda na me? Na hizba. Madalla a je lahira a kira ka kwamandan hizba. Ko ba alheri ba ne? Alheri ne.
Ga sarkin yaƙi a gefensa, Baba Ibrahim, sarkin yaƙin sunna. Madalla a je lahira ana kiranka sarkin yaƙin sunna, haka ne ko ba haka ba? To in za a kira ka da laƙabi, ka tabbatar laƙabin da za a kira ka laƙabi ne wanda ko a lahira Allah ba zai ce kai kuma ya ka zo man da mummunan suna ba. Ina fata an fahimta, ko da mummunan laƙabi ba. Na'am, ga to gabar dan sunna, to Allah ya saka da alheri. An gane magana da kyau ko? Yawwa, to ka je ka da wani suna ko wani laƙabi wanda za a kira ka Allah ya yarda da shi. Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu ikon gyarawa. Shine yake cewa a fulanu ibn fulani bi ahsani asma'ihi allati kanu yusammunahu biha fi dunya, ya ce hatta yantahu biha ila sama'i dunya. Za su tafi da wannan rai, ana tambayar su a kowace sama, ya sun tambaya ma hadha ruhu tayyib, wannan wanda daddaɗan rai ne haka, wannan rai ne mai kamshi haka, sai a ce fulanu ibn fulani, wani ne dan wani. Yace sai sun gama gaba ɗaya samman duniyan nan gaba ɗaya. Fa yastaftihuna lahu, sai a nemi a buɗe masa wannan sama. Fa yuftahu lahum, sai a buɗe musu, sai su shiga da shi. Fa yushayyi'uhu min kulli sama'in muqarribuha ila sama'i allati taliha. Duk saman da aka je, in aka je sama ta ɗaya suka kwankwasa aka ce su waye, ya ce mala'ikun mutuwa ne. Ranwa kuka ɗauko? Ranwa na ɗan wane ne. Sai a buɗe musu. Za mu zo mu ji a ɓangaren kafirai. Annabi ya ce idan aka je da ran kafiri sama, ina fata an fahimta, in aka ta farko tukunna daga an tinkari sama, sai mala'iku su fara toshe hanci. Ce ba hadar ruhul khabith, wannan wanda irin tsinannen rai ne haka, ran waye ne wannan la'anannan bawa aka zo mana da hina? Sai a ce fulanu ibn fulani. Sai annabi ya ce bi aqbahi asma'ihi allati kana yusammuna biha fid dunya, da mafi munin sunayen da aka kasance ana kiransa da su a duniya, da shi za a kira a ce ai wani, ai bobi ne, ai tunko ne, ai waye ne, irin wannan munanan lakabi na in iskan mutane, da haka za a kira shi, ko wizi. Na fata an fahimta. To sai mala'iku su ce a buɗe mana mana mu shigo. Ya ce ina, kuma da shi wannan ba a ba mu izini mu buɗe wannan ƙofar ta sama a yi sama da shi ba. Annabi ya ce daga nan ne sai su jefo ran ƙasa, sai ta dawo gurin shi. Kafin nan lokacin an kintsa shi kun kai gawar cikin kabari, to ana jefo ta hita shiga cikin ran, to daga nan sai mala'iku su fara masa munanan tambayoyi. Allah ka tsare. Za mu zo mu ji gabar, amma yanzu muna ɓangaren mumine ne, Allah ya sa muna cikin waɗannan muminan. To shine yake cewa a hatta yantahi bihi ila sama'i sabi'a, za a yi ta tambaya ana cewa wane ne. To kowace rai idan aka zo saman duniya da ita aka buɗe, sai a samu makusanta saman duniyan nan, sai su raka shi zuwa sama ta nawa? Ta biyu. Daga ta biyu ma sai a samu makusanta sama ta biyun daga cikin mala'iku, sai su raka shi sama ta nawa? Ta uku. Da haka da haka har sai an je sama ta bakwai, inda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara za a je za a rubuta sunan wannan rai a wannan guri. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla, to in aka je sama ta bakwai sai Allah ya ce uktubu kitaba abdi fi illiyina, ku rubuta sunan wannan bawa nawa a cikin al-illiyuna. To shine Allah madaukakin sarki ya faɗa a can ya ce wa ma adraka ma illiyun, ko ba haka ba? Marqum yashhaduhu al-muqarrab. Eh, innal in me farkon ayan ne? Innal abrara lafi na'im ala al-ara'iki yanzurun ta'rifu wujuhihim nadratan na'im yasqawna min rahiqin makhtum khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun mizajuhu min Tasnim aynan yashrabu biha al-muqarrabun. Sai ce eh kalla inna kitabal abrari lafi illiyin. To shine abin da nake nema. Kalla, Allah ya ce a'a, inna kitabal abrari, littafin rubuta sunayen barrantattu mutanen arziki, lafi illiyina, yana cikin al'illiyuna. Sai Allah ya ce wa ma adraka ma illiyun, wa ya sanar da kai menene al'illiyuna? Sai Allah ya ce kitabun marqum, wani littafi ne da na danka wa mala'iku shi, na ce su yi masa tun daga namba ɗaya har zuwa namba ƙarshe. Allah ka sa akwai cikin sunayen mu a cikin wannan gurin. Sun yi namba 1, 2, 3, 4, 5, akwai Allah ka sa nambar mu tana cikin wannan littafin. Yashhadu muqarrabuna, ba wanda suke iya zuwa kusa da littafin ma sai muqarrabuna, mala'iku na kusa da Allah. To shine a nan in kuka ji, to kun ga daga nan ne za ku gane Sunna tana fassara Alƙur'ani, hadisi yana fassara menene? Qur'ani. Qur'ani yana fassara menene? Yanzu a can da Allah ya ce kalla inna kitabal abrari lafi illiyina, in ka tambayi masussuka ka ce menene al-illiyuna, ba shi da amsa. Allah ya ce kitabun marqum yashhaduhu al-muqarrabun, iya nan zai tsaya. Amma jawabin cewa ana rubuta sunayen muminai a wannan littafin ya isa ya kawo shi, saboda bai yarda da hadisin Annabi Muhammadu ba, kuma hadisan Annabi ne suka zo da wannan bayanin. To shi yasa idan kana neman batacce na gidan gaba yanzu a wannan zamanin namu game da addinin Allah da sunnar Annabi Muhammadu, in ka samu masussuka da ɗan gungu, na rantse da Allah ka gama samun batattu kangararru, ka faɗa da babban murya, fanɗararru a aƙida da tauhidi da sunnar Annabi Muhammadu. Na ji Malam Kabiru Gombe ya masa wata tambaya. Ya ce yanzu idan ka tambayi ɗan ƙalaƙatu, ɗan ƙur'ani yuna, ka ce idan matarka tana jinin al'ada kana iya kwanciya da ita ɗaki ɗaya kan gado ɗaya ko da babu maganar mu'amalar saduwa? Zai ce maka ƙwarai da gaske. Haka ne ko ba haka ba? Ya ce to amma Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yas'alunaka anil mahidi, suna tambayar ka game da jinin al'ada, qul huwa adhan, ka ce musu ƙazanta ne, cutarwa ne, cuta ne. Fa atazilun nisaa fil mahidi, idan mata suna jinin al'ada ku nisance su. Yace to idan ɗan qur'aniyuna qur'anin yake bi da gaske, to daga an ce matarsa ta fara jinin al'ada ya kamata shi yana Idugu ita tana Gombe, ko ba haka ba ne? Dan Allah cewa ya fa atazilun nisaa fil mahidi, to amma dan me yasa yake zaune da ita gida ɗaya? Ba aiki ne da hadisi ba zama da ita gida ɗaya ko da tana jinin al'ada? Aiki da hadisi ne. To a ƙarya yake da ya ce hi bai yarda da hadisan manzon Allah ba. A gurare da yawa yana aiki da hadisan manzon Allah, bai ma san yana aiki da hadisan ma. Karwa Allah na ga yayi dariya. Eh, ka gani? Ya fada kuta. So saboda haka wannan shi dan haka wa ma adraka ma illiyun, sai Allah ya ce kitabun marqum, littafi ne da aka yi numberin nasa, aka saka tun daga namba 1 har zuwa namba ƙarshe. Duk muminin arziki in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to nan za a je wannan littafi daga an ɗauki ransa za a je a buɗe, sai mala'iku a ce ana namba nawa yanzu? Ana namba 880,000 ka tsaya ce to ku rubuta nasa a ƙasa can. Yanzu ana ta rubuta wasu, mu nama bai isa ba tukunna. Wani da aka ce haka ya ce ka gara mai marmaza mai isa ba kan littafin nan ya cika. Na ce ai wallahi in dai sunan ka yana ciki ba abin da zai cika littafin nan sai ka je ka samu insha Allah. Kawai mu dage da aiki mu ma sunan mu ya je ya shiga ciki, ba shikenan ba. Na fata an gane. To shi ne yake cewa za a rubuta sunan bawa na a cikin illiyi. Wa aiduhu ila al-ard, in kun rubuta sunan ji Allah kuma yadda rayansa zuwa ƙasa. Fa inni minha khalaqatuhum, domin daga cikin ta na halicce su. Wa fiha u'iduhum, kuma cikin ta zan mayar da su. Wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, ko kuma daga cikin ta zan fitar da su a karo na gaba. Haka ne jama'a ko ba haka ba? Haka Allah ya faɗa ainihin wato cikin surat Taha ko minha khalaqnahum wa fiha nu'iduhum wa minha nukhrijuhum taratan ukhra. Qala fatu'adu ruhuhu fi jasadi. Annabi ya ce sai a dawo da ran wannan mutumin a cikin jikinsa. Fa ya atihi malakani, sai mala'iku guda biyu su zo masa. Fa yajlisanihi, sai su zaunar da shi. Fa yaqulani lahu, sai su ce masa man rabbuka, waye Ubangijinka? Fa yaqulu, sai wannan mutum ya ce rabbi Allah, Ubangiji na shine Allah. Allah ka samu amsa wannan tambaya. Fa yaqulani lahu, ya sake ce masa ma dinuka, me addininka? Fa yaqulu, sai ya ce diniyal islamu, addini na shine musulunci. Fa yaqulani lahu, sai sake ce masa ma hadha ar-rajulu alladhi bu'itha fikum, me zaka ce game da wannan mutumin da aka turo muku? Ka duba da Allah wata kurmar tambaya, ba a faɗi sunan ba, ba ka samu satar amsa. Nan abin da zai kuɓutar da kai kawai a nan gurin shine idan manzan Allah ka bi. Kana bin manzan Allah, a wata ruwaya sai aka ce fa yaqulu, sai ya ce huwa rasulullah. A wata ruwaya aka ce sai ya ce Muhammadu, kana nufin Annabi Muhammad? Sai mala'ikun ya ce na'am, Annabi Muhammad. To in kuma wasu ƙartin banza su suka koya ma addini ka bi su, irin su musussuka ko irin su abin nan ɗan gungu, irin su ɗan anti, Eh? Irin su waye? Mai hankaka da mai menene? Mai raƙumi? Ɗan gidan Sani Marisa, a ce su ne suka koya ma ka bi su. To na rantse da Allah, ana tambayar ka ma za ta ƙulu ko ma hazar rajulul ladhi bu'itha fikum, me kace? Mai hankaka. Ai ce okay, to mai hankaka, lalle yau zaka ci duka, billahi lazi. Wallahi malam, wallahi kowa ya bi manzon Allah. Duk wani wanda zai ma surutu, ka tsaya ka saurare shi, annabi ke gaya maka ko hayaniyar banza? In hayaniyar banza ne, ajiye masa kayansa, ka ce na annabi muke nema, ina na annabi? Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Mu na manzon Allah ya ishe mu, ba ma buƙatar duk wani magana daga wani guri. Karanta mana annabi ya ce kawai. Muna da Bukhari, muna da Muslim, muna da Tirmidhi, muna da Ibnu Majah. Karanto hadisan annabi da suka rawaito, kai jawabi. Shi yasa irin waɗannan hadisan suna da alaka da aqida, suna da alaka da tauhidi, kuma suna da alaka da bin sunna. Sai mu ƙoƙari mu bi abin da suka zo mana da shi, domin su ne haƙiƙanin hadisan da suke koya mana yadda za mu mu'amalanci addinin musulunci. To haka wajen tambayar addinin musulunci, idan abin da kai hayaniyar banza kai, ba dokokin addini ka bi, wallahi tallahi Allah ba zai baka ma ikon magana akai ba. Ina fata an fahimta. Ma dinuka da sauransu, wallahi ba za ka iya amsawa ba. Ina fata an fahimta. Ba a haddacewa, shine bayanin da muka yi. Ba a zuwa da liket, ba a zuwa da hadda kai kiramin din abun, babu. Fa yaqula da yasu a ce masa, wa ma ilmuka? To ya wannan ilimi kai kayi karatu? Fa yaqulu, sai ya ce, qara'atu kitaballahi, na karanta littafin Allah. Yasa wallahi duk musulmi kar ya yadda ya nesa da Qur'ani ba. Wallahi ko baka zuwa majalisi ana koya ma karatun Qur'ani, ya zama karatun Qur'ani abin sauraron kai, ya zama kana kunna Qur'ani kana saurara. Aƙalla wannan alalace ka zama lalatacce a Qur'ani kenan, shine ya zama aƙalla kana sauraron shi. Ina fata kun fahimta. Amma in so samu, ka samu wani ya dinga koya ma ko da aya biyu, aya uku. Domin wannan tambaya tana daga cikin tambayan da za a yi wa musulmi. Dan Allah jama'a, idan aka waye gari ka tafi lahira baka da ajanda da Qur'ani, wace amsa zaka bayar a wannan gaba? Dan Allah, wace amsa zaka bayar? In ka ce ka karanta, kai ka san ƙarya kake, baka karanta. Haka ne ko ba haka ba? To daga nan kuma matsala za ta fara. Don waɗannan tambayoyin ba buƙatar cewa ka amsa kaza banda kaza, amsa biyu kamar uku, irin kamar yadda muka ce OBJ ɗin nan ko amsa huɗu kamar shida, karama kalla, duk za ka amsa su. Amsa all ne gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. So in aka zo gabar da baka yi ba, to daga nan duk sauran sun rushe. Yasa malamai da suke ta ce mana mu karanta Qur'ani, mu karanta Qur'ani, wannan abin suke jiya mana. Duk wani tunanin kai ka girma, kai kana ga abin kunya, babu abin kunya yana lahira. Ko baya lahira? Wallahi abin kunya yana lahira. Kai kana ganin yanzu abin kunya ne a ce baka yanzu kamar kai ɗin nan kuma a sai wai yanzu wani ustazu dan shekara 17, 19, 25, kai yanzu kana shekara 70 da ba ɗaya, 53, 49, kuma zan zo kai zaka daina koya Qur'ani. In shedan ne yake maka ruwaya, in ka inganta ta zaka wahala duniya da lahira wallahi. Ruwayar shedan ce, kar ka inganta ta. Ajiye duk wannan girman, girma yana gurin Allah jama'a. Man kana yuridu izzata fa innal izzata lillahi jami'a. Wanda duk yake neman girma, Allah ya ce yana gurina. To kuma da wannan ne ake samun girma. To duk ajiye wannan tunanin. Kaga akramaka Allah, eh da Allah duk bayan asuba ka bani minti 30, aya biyu kawai zaka bani, in na kawo hadda ka kara min biyu. Na rantse da Allah kar ka damu da aya biyu ne. Akwai sahabin da har ya koma ga Allah shi babu yadda bai yi ba ma ya koyi aya biyu ya gagara. Sallah wannan ba ma da Qur'ani yake yi ba. Ruwaya ingantacciya, amma tun da yana cikin masu nema Allah bai bashi ba har ya mutu, yana da uzuri a gurin Allah ko bai da uzuri? Yana da uzuri. To amma kai ka shanta ki ba ruwanka. To wannan fitina ce, fitina ce. Ka yi haƙuri, ka samu wani ustazu, ku sa lokaci ka dinga koya. In ma Allah sa ka haddace, in ma Allah bai sa ka haddace ba, wallahi kana cikin masu nema, Allah zai ma uzuri. Na ba ku labarin wani ɗalibi na wanda darakta ne a National Population Commission.
Har ya ritaya ya karantar a Doma. Da Malam Yakubu ya san shi domin ɗan uwansu ne, mutumin Gwani. Bateri ne. An gane magana da ke ko? Bateri ne tabbas. Eh, amma yayi abin a yaba masa. Malam Ibrahim Bawa Gwani. Ka san shi, Malam Yakubu? Ka san shi? Wallahi malam jama'a, mutumin nan bai fara karatun Qur'ani ba har san da ya ritaya. Har gida ya same ni tun ina arawa wannan magana nake muku. Tun ina arawa. Wannan magana ta fi shekara 10. Ya ce malam mu an yi ba mu. Na ce aka yi darakta? Ya ce malam ni ban iya karatun Qur'ani ba kuma wallahi ba zan iya haƙuri ba. Na ce kana da gaskiya. Ya ce ka yi haƙuri malam, ka bani lokaci ko ka haɗa da wani ɗalibinka ko kuma ka bani lokacin dinga zuwa kana koya mu ko da aya biyu ne. Wallahi wani lokaci bawan Allah nan in ya zo yana karatu, in na bashi hadda ya gagara kawo, in ya zo har kuka yake hawaye. Amma na rantse muku da Allah da ke ya sa abin a ransa, bawan Allah nan san da Qur'ani ya nuna akan harshen shi, wallahi san da ya nuna har ya kai mutumin nan zai iya bani rabin shafi hadda, har ya kai zai iya bada shafi guda. Har na dawo Fantami, bawan Allah nan bai daina zuwa gidana ba. Har abubuwa suka yi min yawa, na haɗa shi da wasu ɗaliban karatun Qur'ani suna koya masa. Sannan wallahi tun da mutumin nan yake, tun da muka haɗu da shi, tun da aka buɗe masallacin yake, kaga daidai inda bawan Allah nan yake zaune, wallahi a nan yake zama komanda. Juma'a duniya a nan yake. Har Allah ya zo ɗauki rayuwarsa, bai wuce shekara ɗaya ba yanzu da 'yan watanni Allah ya ɗauki rayuwarsa. Yanzu ba gashi muna faɗin abin alherin da ya yi ba. To kai ma ka yi haƙuri ka jona, wata rana sai labari, wata rana sai labari. Yanzu ga baban Maryam nan, ku yi haƙuri. Baban Maryam gashi nan. Ina Malam Yusuf Mamadiyo? Ko bai zo ba? Bai zo ba. Su ne malaman Qur'ani shi. Nan suke zama bayan sallar asuba su koyi Qur'ani. Kar ku yadda wallahi ku zauna ba ku karatun Qur'ani. Kun dai ji annabi ya ce za a tambayi mutum me iliminka. Duk wani ilimi da ka tara a duniya, anta jahilun in lam ta'rif alquran. In dai baka san Qur'ani ba, wallahi kai jahili ne. Ka yi ƙoƙari ka nemi rabanka kafin ka mutu. Kawai shine, ba wata magana doguwa, ita ce kawai ka nemi rabanka kafin ka mutu. Allah ka ba mu rabanmu daidai gwargwado, ka karɓa mana kuma abin da muka yi. Shine ce na yi karanta Qur'ani, littafin Allah, na yi imani da shi, wa saddaqtu, kuma na gaskata. Fa yunadi minadin minas sama. Idan ya gama ba da wannan amsa, sai wani mai kira ya kira daga sama, an sadaka abdi, bawa na ya gaskiya. Cewa an sadaka abdi, bawa na ya gaskiya, ya nuna waye ne wannan kira? Allah ne. Bawa na yayi gaskiya. Fa afrishuhu min aljanna, dan haka ku yi masa shimfiɗa daga cikin aljanna, wa albisuhu min aljanna, ku masa wato tufafi na aljanna, waftahu lahu baban ila aljanna, ku yi masa wayarin din aljanna har cikin kabarinsa. An gane maganar da ke ko? Qala annabi ya ce fa ya'tihi min rauhiha, kamshin aljanna da dadinta, wa tibiha, da kuma kamshinta, sai zo masa da abincinta da dadinta da kamshinta da hassanyinta da komai. Wa yufsahu lahu fi qabrihi madda basarihi, sannan sai a buɗa mar kabarinsa iya kallonsa, wato zai ga kabarinsa ya zama wani narkeken falo mana, da duk wani kayan decoration da ake buƙata an masa, da gurin kwanciya da komai. Wani ya ce kamar a gidana mana. Na ce wane gidanka? Gidankan banza? Wane gidanka? Aljanna, kayan aljanna ba aka yi ma wayarin ya shigo har cikin kabarinka. Wa yake magana gidanka? Shi yana ga ko kamar gidansa aka bashi, to shi ya more. Magana ta wuce magana gidanka. Kawai muna faɗa ne dan hankalinka ya saurin hararo daɗin, amma ma'anar abin ya wuce tunanina da naka. Ban gane ko kun fahimta ba. To shine ya ce sai a buɗa masa kabarinsa madda basarihi, iya kallonsa. Qala ya ce wa ya'tihi rajulun hasanul wajhi, sai wani mutum ya zo masa mai kyakkyawar fuska, hasanul thiyabi, mai kyakkyawan tufafi, tayyibur rihi, yana kamshi mutumin, kyakkyawan mutum, ga fararen kaya masu kyau a jikin shi, sannan yana baza kamshi. Sai ya zo fa yaqulu, sai ya ce abshir bil ladhi yasurruka, ina maka albishir, yau farin ciki ya same ka. Allah ka samu za a yi wannan tai. Abshir bil ladhi yasurruka, ina maka albishir da abin da zai faranta maka rai, yau zaka shiga cikin farin cikin da baka taba shiga ba a rayuwarka. Hadha yawmuka alladhi kunta tu'adu. Kaga wannan ranar ita ce ranar da ake ma alkawari cewa in kai aikin kirki to zaka kwashi romo a wannan ranar. To ranar ta zo yanzu. Fa yaqulu lahu, sai shi wannan Gawar sai ya ce wa wannan mala'ika, man anta? Ko wannan mutum, man anta? Kai kuma waye? Fa wajhukal wajhul yaji'u bil khair, na ga fuskar ka ta zo da alheri, kai kuma waye ba haka? Fa yaqulu, sai mutumin ya ce wa wannan mutumin da yake cikin kabari, ana amaluka salih, aikinka ne nagari Allah ya dunkule shi, ya ture shi, ya mulmule shi, ya mai da aikinka ne, don haka na zo ne in ce aka zama daga nan kafin tashin kiyama. Ai kowa yana so idan ya zauna a samu abokin hira ko abokin tattaunawa ko, to sai Allah ya dubi sallarka, azuminka, karatun qur'aninka, zaman majalisinka, taimakon addini, hidimar bayan Allah, hidimar addini, duk abin da ka san kana yi na alheri, sai Allah ya tattaro waɗannan abubuwan sai ya mulmule su, sai ya mai da su kyakkyawan mutum mai tufafi mai kyau mai kamshi, sai ce je ka taya wannan bawan Allah hira kafin kiyama ta tashi. Yasa mu dage da alheri. Yasa da Allah ya tashi siffanta annaba sai ya ce innahum kanu yusari'una fil khairati, sun kasance suna gaggawar alheri saboda suna tunanin irin wannan rana. Duk abin da ka san na addini ne ka shiga cikinsa, a yi da kai. In ana bin tsari kafin a shiga, ka je ka bi tsarin ka shiga. In ka je aka koro ka sai ka ce a'a ku dakata, yadda kuke musulmai ni ma fa musulmi ne, yadda kuke neman rahama ni ma ina neman ta, ya za ku kore ni? Sai ce ai to ai kai baka tsarin wannan, baka cikin wannan tsarin. Sai ka ce to ya ake a shigo? Ba shi kenan magana ta kare ba. Sai ka bi tsarin kai ma sai ka shiga cikin masu taimakawa. Haka ake buƙata. Kar ka yadda ana addini wai kana baya baya, ko a fusata ka ce ka daina, ko a bata ma ka ce to ba za ma a yi kaza din ba addinin, to za ka barar da garin ka wallahi. Duk wasa wasa banda wasan fushi da zuciya akan aikin menene, aikin addini, saboda akwai ranar sa tana nan. Ka yi haƙuri da mutane, su mutane daga ka rabu da su a duniya ba magana ta kare ba. In ka tafi lahira nan ne aka fara, ko ba a san ranar gamawa ba. Haka ne ko ba haka ba? To ka yi ƙoƙari ka daure, kar su hana ka, kar su hana ka, ka bar su da hayaniyarsu, ka bar su da higarsu da fitarsu da shirbagiyarsu. Kai kana da manufa ta cewa kana so ne a lahira Allah ya saurare ka. To shine sai ce ana amaluka salih, ne aikin ka nagaru. Fa yaqulu, sai wannan mutum ya ce rabbi aqimi sa'a. Allahu akbar. Ya Allah, in dai haka lahiran nan take da daɗi, to Allah ka tahi kiyama mana mu je mu samu aljanna gaba ɗaya. Saboda ya ga nan ta yi daɗi, ko ba haka ba ne? To tunda nan ta yi daɗi, ya san abin da yake can ya fi na nan, sai ya ce to Allah a tada kiyamar ma gaba ɗaya. Za mu zo ɓangaren shi kafiri, idan ya ci bakar wahala, ya sha wahala, sai ya ce Allah karkata da kiyamar nan. Me yasa? Saboda ya san abin da zai fuskanta in an tahi kiyama ya fi na nan kabari. Ina fata an fahimta. Amma shi mumini tunda ya ga ya fuskanci daɗi, sai ya ce Allah ta da kiyamar kawai. A yanzu ko yanzu aka turo mala'ika aka ce to dukkan ku an muku rahama, za a tafi yanzu ne ko a jira? Ai sai in ce wallahi ni ne kan gaba, ko a biyo ni wallahi tallahi. Ba shawara kawai, sai tafiya kawai, ba wannan wayar haka ne. To wannan shine hatta arji'a ila ahli wa mali, har in je in koma zuwa ga iyalaina da dukiyata da daɗin da ka tanada mun a aljanna. Allah ta da kiyama nan in je in samu kayana. Allah ya sa muna ciki. To mun tsaya a gabar mumini, sati mai zuwa kuma za mu tashi a gabar kafiri. Allah madaukakin sarki ya sauwaƙe ya kiyaye mu. Allah kuma ya haɗa mu da wannan albarkatai da wannan alkhairai da wannan daɗi da wannan ra'ama da wannan falala. Subhanaka.